Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 7 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya lokacin da dakaru bakwai ke ɗauke da takuba suka tsaya akan matan Sarki Masaruf domin cika umarnin Sarki Masaruf. Sai suka kwara da ihu a tare suka ɗaga takuban, matan sarki suka fashe da kuka, saura ƙirsu saukewa matan nan takuba a wuyansu. Sai matarsa ta takwas ta miƙe ta kwara da ihu ta daka ma dakarun nan tsawa, tana mai cewa, kai tsinannu, ku dakata, kada ku yi kuskuren kashe min yan uwa, lallai kuma za ku mutu. Dakaru suka sauke takuba, fili tsid baki ɗaya al'umma suka zuba ma Sanawiya idanu cikin tsananin mamaki. Ba komai ya sa mutane mamaki ba face saninta ta kasance mace mai tsananin biyayya ga umarnin sarki, domin mutane suna bauta ma gumaka ruwa da rana da sauran abubuwa, amma ita Gimbiya Sanawiya Sarki Masaruf take bauta ma. Ko da Sanawiya ta ga baki ɗaya jama'ar birnin Shirab sun zubo mata idanu, sai ta fara magana cikin sanyin murya tana cewa, ya ku al'ummar ƙasa ta, lalle ku sani ni na kasance baiwa ce a bar wulaƙantawa dare da rana. Kwatsam sai Sarki Masaruf ya 'ya'yanta ni, sannan ya aure ni, ya nuna min gata da kulawa wanda uwata da ubana ma ba su bani ba. Ta ce a bisa wannan dalili lallai ba zan bauta ma kowa ba sai mijina sarki na. Dalili na hana kashe kishiyoyi na shine su ne na tozartar na zo na tarar suna tare da mijina a matsayin matansa. Tabbas Sarki Masaruf na matuƙar son matansa, amma sharrin bokaye ya sa shi ya amince za a kashe su a gabansa kuma a bisa umarninsa. Sanawiya ta ɗaga murya ta ce, ya ku jama'ar ƙasar Hirab, ina da tambaya, shin akwai wanda zai iya ba da tabbacin cewa bokaye ba za su umarci sarki ya sa a kashe a sare kaina ba dan neman biyan bukatansa ba? Baki ɗaya aka rasa mai amsa mata tambayar ta. Sai kawai Sanawiya ta faye da kuka ta durƙusa a gaban Sarki Masaruf ta ce, ya kai mijina kuma abin bauta na, ba ina cewa ka ƙyale matanka ba ne, a'a, kawai ina roƙonka ne lallai ni ma a haɗa da ni a sare kaina, domin idan ma ba a kashe ni ba zan sha guba in mutu kafin zuwan ranar mutuwata, domin na san mutuwa dole ce. Tabbas jama'a sun yi matuƙar tausaya ma Sanawiya, inda da yawa su ma sai da suka yi ta kuka. Sarki Masaruf ya kalli bokanya Fasila, sai ta ce a ƙyale su su rayu, domin rayuwar Sanawiya ta yi tsawo. Take aka kwance su. Matan sarkin nan guda bakwai a guje suka rugo da gudu suna kuka suka rungume Sanawiya suna cewa, mun gode yar uwa, lalle ke mace ce mai adalci, domin mun cutar da ke a baya, gashi yanzu kin tseratar da mu daga tarkon mutuwa. Sanawiya ta ce, na yafe muku, kuma daga yau kuna cikin kariya ta. Tabbas na san akan biyan buƙatar sarki ba zai ƙyale ku ku rayu ba, domin baya ƙaunar ku haifi 'ya'yan da kuke ɗauke da cikin su. Ni kuma ina mai rantsuwa da mijina Sarki Masaruf sai kun haifi 'ya'yanku. Matan nan suka ƙara ƙanƙame Sanawiya suna rusa kuka baki ɗaya. Ta kwashe su ta kai su wani gida na musamman, sannan ta aika aka kira mata wani sadauki mai suna Namru. Shi dai sadauki Namru ya kasance tamkar ɗan uwan Gimbiya Sanawiya, domin shine abokin shawaranta. In dai ka cire Sarki Masaruf to ba ta da wani makusanci kamar sa. Dalilin samun kusancin su kuwa shine a baya tare suka yi bauta a wata masarauta, inda Namru ya kasance mai nuna tausayinsa a gare ta. Sau da yawa sai an raba abinci sai ya bata nashi. In wani zai zalunce ta shi ke tare mata. A duk lokacin da aka sa su aiki mai wahala shi ke taya ta. Tabbas ya bata kariya tamkar kanwarsa. Kwatsam sai Sarki Masaruf ya kawo samame masarautar da suke bauta, ya tarwatsa masarautar, ya kame mazansu da matansu. To shine sarki ya ga Sanawiya ya yantar da ita ya aure ta. Shine ita kuma ta sa sarki ya yantar da Namru, ta ce dan uwanta ne da yake jarumi ne, sai ya shiga cikin dakarun ƙasar Hirab ya zama abin girmamawa, domin jama'a suna mai kallon dan uwan Gimbiya Sanawiya ce. To lokacin da Sadauki Namir ya zo gun kiran Sanawiya, sai ya iso ransa ɓace, babu alamar fara'a a fuskarsa. Wadda Gimbiya Sanawiya ta ga Namir a wannan hali, sai hankalinta ya tashi, ta ce, ya ɗan uwana a rabin jikina, shin ina dalilin wannan kunci naka? Sadauki Namir ya kalle ta, sai kawai ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. Can ya yi shiru, sannan ya ce, ya ke Gimbiya, ki sani a zancen gaskiya ni da ke ba mu da wata 'yan uwantaka, amma a halin yanzu ji nake tamkar jini na hakika. Tabbas ba zan taɓa bari wani abu ya cutar da ke ba. To amma ga kin ceci cikakkun maƙiyanki na asali. Lalle kin yi babban kuskure da kika ceci rayuwarsu, domin su suna neman hanyar da za su masu neman hanyar da za su raba ki da duniya ne. Ya ƙare da maganarsa da cewa, akan me ba zan shiga damuwa ba? Gimbiya Sanawiya ta ce, ka sani ya kai dan uwana, lalle mutuwa dole ce, domin a gaba na aka kashe iyayena. Ta ɗan yi shiru, sannan ta ci gaba da magana ta ce, ya kai dan uwana, na kira ka ne domin ka ba matan nan kariya. Lalle kai kaɗai ne na yadda da kai, ba za ka iya cin amana ta ba. Saboda haka ka ɗebo amintattun abokanka domin ku ba kishiyoyi na tsaro har sai sun haihu lafiya. A can kuma gefe ɗaya, Sarki Masaruf da Bokanya Fasila suna tattaunawa game da yadda za su bullo ma Gimbiya Sanawiya da kishiyoyinta. A daidai nan ne fa Kaifiya ta kalli dan uwanta Sarki Kifiyan ta ce, dan uwana, dare yayi, ka sani ni kuma bana tsallake lokacin barci na, zan je in kwanta, gobe ma ci gaba dan mu ji yadda Sarki Masaruf da Bokanya Fasila za su bullo masa Sanawiya da kishiyoyinta. A can kuwa arewacin Lakcar, Sarki Kufur dan Kafiru yake yana keta duwatsu, ya tsallake Sahara, ya wuce madakatar Sadauki Shauki sakamakon ruta da rufta ƙarƙashin ƙasa da jama'arsa. Sarki Kafiru yana dab da shiga ƙauyen Lakcar domin ya cika ƙudurinsa na yaƙar ƙabilun Yamako ya kau da su a doron ƙasa. Kawai sai suka ji an kwarara wani sakaren ihu mai razanarwa. Cik Sarki Kufuru da rundunarsa suka tsaya, inda dawakai suka razana suka riƙa zambarwa za su shiga daji. Shiru Sarki Kufuru bai ji Kafiru bai ji wani ya ɓullo ba, sai ya umarni da a ci gaba da tafiya. Aiko da rundunar ta yunkura za ta yi gaba, sai kuma aka rangada guda, wata ƙura ta yi sama ta yi rimi ta tokare sararin samaniya, sannan ta nufo rundunar Sarki Kufuru ɗan Kafiru. Kafin isowar ta nufo rundunar Sarki Kufuru ɗan Kafiru. Lokacin da Sarki Kafiru ya ga ƙura ta tunkaro rundunarsa, sai tsawa ga jama'arsa ya ce, kai mazaje, ku shirya shirin tarban maƙiyanku. Lalle ku sani waccan tawagar mayaƙan ƙabilun Yamako ne, kuma sun taho ne domin su dakatar da mu shiga birnin su, kuma ba su isa ba, domin in dai Sarki Kafiru ya yi niyyar zai yi abu, to duk duniya babu mai taka masa birki. Yana rufe baki ƙuran nan ta ƙaraso, sannan a hankali ta yaye, haske ya bayyana. Ai sai Sarki Kufuru da tawagarsa suka yi mamaki, ba komai ba su mamaki ba face ganin Yarima Unkara da Gimbiya Alisa bisa ingarman dawakai sun yi shigar yaƙi, kai ka ce shaidanu ne. Su da suka yi tsammanin za su ga runduna ta mazaje marasa adadi. Sarki Kafiru ya ƙare mai Yarima Unkar da Gimbiya Lina kallo, sai ya bushe da dariya. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya kwara da ihu, sannan ya daka musu tsawa ya ce, kai yara, wani laifi kuka aikata ma sarkinku da ya turo ku zuwa ajalinku? Ya ɗaga murya ya ce, lalle ku juya ku koma cikin ƙauyenku, domin ba na so na kashe ku daban-daban, so nake na kashe ku a tare, mazanku da matanku, in ƙone ku tare da gidajenku. Ya ɗaga murya ya ce, ina mai rantsuwa da tarin gemuna kaza, ba zan bar ku rayu a wannan yanki ba. Kawai sai Yarima Umkaru da Gimbiya Lina suka kama babbaka dariya tamkar sun zare, can suka ɗaure fuska kamar an aiko musu da mutuwar danginsu. Yarima Umkaru ya kwarara ihu gami da tsawa, a ƙarshe nuna Sarki Kafiru tawagarsa da tsinin mashinsa ya ce, kai wawan sarki, lalle ka sani mu biyun nan da ka gani a gabanka, to mu ne mutuwarka, domin a bisa yadda da kanmu, jiji da kai da kuma ƙarfin izza irin tamu, sai mun turmusa hancinka Da na dakarunka a ƙasa. Yarima Unkar ya ɗaga murya ya ce, tabbas sai duniya da mutanen cikinta sun maka dariya, domin za su samu labarin ka ɗibo tawagar mazaje miliyan 5 domin ku ruhe ƙauyen Yamako, amma dakaru biyu kacal sun taka ma birki, a ƙarshe sun zama ajalin kai da rundunarka. Oho, kalaman Yarima Unkar sai suka zama kamar ya watsa ma Sarki Kufuru ruwan guba. Ya fusata, zuciyarsa ta ɓaci, ya kama cika yana batsewa, ya daka ma wani yanki na jama'ar tsawa. Take wani yanki na mazaje kimanin 10,000 suka yi ihu game da gunji suka tunkari su Yarima Unkar ta kuba tsara. Yarima Unkar ya kalli Gimbiya Lina, kawai sai ta kwarma ihu ta zaburi dokin ta ta yi kan dakarun nan suka haɗu a tsakiya suka yi kwaran kwatsan. Gimbiya Lina ta riƙa sauke ma makiya wani irin yaƙi na masifa, domin a duk lokacin da ta kai sara sai ta tura mutum 40 lahira. Haka in ta kai suka da dogon mahinta sai ta soke sama da dakaru 40. Ta riƙa zarya a cikinsu tana wabce rayukan mazaje, tana sa mashi tana fasa ƙirjinansu. Dan ƙare tuni guri ya yamutse gami da hargitsewa, ƙaran takuba da ihun mazaje ya cika ko ina. Ko da Sarki Kufur ya ga ta asan da Yalina ke madakarunsa, sai ransa ya ɓaci, ya daka madakarunsa za wani yanki ya ƙara yankewa, suka afka mata da sara da suka, inda ta wanzu tana karewa gami da mai da martani kamar shaidaniya. Haka Yalina ke kurɗa dawa tsakanin mazaje tana tura su kiyama. Dakaru suka fusata gami da hasala, suka yi gunji da ƙaraji suka afka ma Gimbiya Lina a tare kuma a lokaci guda, suka yi mata ƙawanya, suka yi mata kuri, suna niyyar su yi mata rudugu. Don ƙari lallai jaruntaka baiwa ce, kuma wani aiki sai ɗan gado, domin da Yalina ta yi kwalma ihu gami da ƙaraji, ta kai kora da dama da hagu, gaba ɗaya ta yi daka tsalle kamar tsuntsuwa tana feƙe kan mazaje. Wohoho, ai sai ga mazaje na zuba tamkar zuban kago, kawuna suka riƙa tashi sama. Ai sai ga tulin gawawwaki sama da 600,000 a kwance a ƙasa. Gimbiya Lina tana tsakiyar su, takwabinta da mahinta suna tsiyara jini. Saboda tsananin mamaki ya hana Sarki Kufur ya ba wasu dakarun umarni su tunkare ta, sai kawai ya zuba mata idanu, ya tuna irin kisan jama'arsa da Gimbiya Lina ta kwara da ihu ta nuna Sarki Kufur ta ce, kai wawan sarki, har ka tsorata ne da ganin bala'in da ya sauka kan dakarunka? Ta yi murmushi ta nuna baki ɗaya ragowar dakarun ta ce, to kamar haka ne duk wanda ya fuskance ni zai faru da shi. Dan ƙalilan Sarki Kufur ya ɓace, daka ma dakarun tsawa yana cewa, ku afka ma shaiɗaniyar nan baki ɗayan ku, lalle kowanne jarumi ina so ya tabbatar ya yanko wani sahin nama na jikinta domin tabbatar mata da kisa gilla. Baki ɗaya dakarun Sarki Kufur 4,400,000 suka yi ihu gami da gunji suka yi kan Gimbiya Lina. Ita ma ta yi kururuwa, ta girgiza mashinta, ta karci ƙasa da takwabinta, ta yi wani rudi ta daki ƙasa da ƙafarta, sai ga ta a kan dokinta. Dokin ya yi rimi gami da haniniya, ya yi wani fitan burgu ya tunkari mazajen dakarun Sarki Kufuru da Gimbiya Lina suka tunkari juna. Kowannensu na ihu da kururuwa, amma shi Yarima Unkar sai ya nemi guri ya zauna yana kallon abin cikin nishaɗi. Tsakanin Yalina da makiya aka yi karan batar ƙarfe, jini ya kwaranya tsoka da tsoka, yaƙi ya ƙullu, masifa ta auku, jini ya kama kwarara, ƙasa ta ɗaurawa kamar za ta kife. Yalina ta riƙa kai komo tana tura mazaje lahira, ta riƙa sauke ma makiya miyagun sara, mutuwa tana bin bayanta tana tura su kiyama. Yaƙi ya ƙazanta ya munana, Gimbiya Lina ta zama tauraruwa mai wutsiya mai taken ganinta ba alkhairi ba, domin duk inda ta girma to sai dai kaga tulin gawawwaki na zuba kamar ruwa. Tabbas Yalina hatsabibiya ce kuma shaidaniya ce, domin da gumu yayi gumu sai ta riƙa kama makiya, sai ta riƙa yi wa makiya gizo. Saboda tsananin masifa sai suka riƙa ganin tana kasuwa da yawa kuma tana barna a kowane ɓangare tamkar barnar iska. Haka Gimbiya Lina take kai mazaje lahira. Abin ya munana kuma ya ta'azzara, sannan yaƙin ya yi tsamari. Sarki Kufur ya kwara da ihu, ya shiga shirga madakarunsa zagi game da tsinuwa, yana cewa, kai la'anannu tambaɗaɗɗu, lalle tsinuwa da la'ana sun tabbata a gare ku, a ce mace ta gagare ku, ta fitine ku, ta hana ku sukuni. Lalle idan har ba ku tsinke kanta ba, to sai abin bauta Karmota ya la'ance ku. Dan ƙari ai sai dakarun suka tunzura suka rufar ma Yalina. A haka ne wani ya sa mashi ya soke dokin Yalina, take ita da dokin suka baje a ƙasa.
Lokacin da wani badakare ya nasarar tsire dokin Gimbiya Lina, sai dokin ya durƙushe ƙasa, ta yi yunƙurin tashi, amma sai amawalin doki ya riƙe ta. To sai da karun Sarki Kufuru ɗan Kafiru suka yo kanta da niyyar su yi mata kwab ɗaya, a tare kuma a lokaci guda suka ɗaga makamansu za su yi mata rubdugu. Ɗan ƙare kukan zaki mai fasa garke shanu, ai tuni Yarima Umkar mai fasa garken shanu, ai tuni Yarima Umkar ya miƙe ta ƙarƙare kwarara wani uban ihu wanda sai da duk wata halitta da ke yankin ta firgita. Baki ɗaya dakarun Sarki Kufuru suka shiga ruɗani, suka firgita. Dajin ya kukan zaki suka kasa aiwatar da nufinsu akan Gimbiya Lina, suka juyo domin su ga wani bala'in ne ke shirin afka musu. Karan sai kwaram sai suka hangi Yarima Unkar tamkar wani guguwa farfalo a guje. Wata bakar guguwa na bin sa a baya, hannunsa na dama yana riƙe da wani kakkaifan gatari, a hagu yana riƙe da wata hafceciyar takwabi. Ya tunkaro su da balbalin bala'i tamkar aljani. Tsabar tsoro sai suka shiga ruɗu, suka bar Gimbiya Lina suka fuskanci Yarima Unkar. Tabɗijan suna dab da haɗuwa da Yarima Unkar, ya gunjiye kururuwa daka tsalle, sai gashi a tsakiyar maƙiya kamar wutan kara, tamkar wutar daji. Haka ya riƙa ɗiban ran maƙiya, ya zama kamar mayunwacin zaki a garken tumaki. Ya riƙa kai sara da gatari yana sokewa da tsinin takobi. Tuni gawarwaki suka yawaita, jini ya kama kwarara, kawuna suka riƙa tashi sama. A daidai lokacin da Yarima Unkar ya gama rikita dakarun Sarki Kafuru, to a wannan lokacin ne kuma Gimbiya Lina ta samu damar miƙewa. Kai ya ai sai kawai yaƙi ya rikice, fili ya dame, masifa ta ninka na baya, annoba mutuwa ta motsa, guguwar yaƙi ta yi sama domin Yarima Unkar da Gimbiya Lina sai suka haɗu a guri guda, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, dantse da dantse, suka rinka sauke madakarun Sarki Kufuru dan Kafiru balbalin bala'i game da azabar yaƙi, suka riƙa shayar da mazaje gidauniyar mutuwa. Ohoho, kaji makara yaƙi ai ko da ba ɗauki tsawon sa'a 2 ana wannan bala'in yaƙi ba, sai aka nemi dakare ɗaya daga cikin dakarun Sarki Kufuru a tsaye aka rasa, baki ɗaya sun zama gawawwaki, sai wanda suka rasa hannaye ko ƙafafu suka rage, sai kuma Yarima Unkar, sai Gimbiya Lina a tsakiyar gawawwakin, makamansu na digar jini. Dan ƙari aiko da Sarki Kufur ɗan Kafir ya gama sifan da ta faɗa ma rundunarsa, sai ya fashe da kuka. A ƙarshe ya fasa wata tsawa gami da kururuwa, ya zaro wasu ƙananan takuba, ya sheƙa a guje kansu Yarima Unkar yana cewa, "Kai tsinannu da la'anannu, lallai yau kuma sai na tura ku kiyama kamar yadda kuka tura jama'ata." Ya nufe su yana ruri, inda Yarima Unkar da Gimbiya Lina suka gyara tsayuwarsu da riƙon takubarsu suna jiran ƙarasowarsa. Tuni sun gama lissafa yadda za su yi far masa. Suna dab da haɗuwa ne sai wani makeken tsuntsu, girmansa ya kai girman doki, ya suri Sarki Kufur ɗan Kafir ya sama da shi, ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare. Gimbiya Lina ta yi niyyar bin sai Yarima Unkar ya riƙe ta ya ce, "A'a, ‘yar uwata, bar shi, mu dai mu tsare ƙauyenmu da jama'armu, iyayenmu da kakanninmu, ‘'ya'yanmu da dukkaninmu." Sai kawai suka rungume juna suna murnar samun nasara. A daidai lokacin ne madubin Gimbiya Lina ya motsa, ta matsa ta tada ko da ta shafi madubin, take fuskar tsohuwa ya bayyana. Yalina ta ce, "Ya kai ya dai kaka?" Tsohuwa ta ɓata rai game da shan kunu. Yarima Unkar ya ce, "Ke algungumar tsohuwa, meye kika zubo mana idanu?" Tsohuwa ta ce, "Me yasa kana mijina zaka rungumi wata ƙatuwa?" Yarima da Yalina suka fashe da dariya. Yalina ta ce, "To," ta ce, "wato kina baƙin ciki ko?" Tsohuwa ta ce, "Ba dole ba, irin wannan rungumar kamar zaki shiga jikinsa." Yalina ta ma tsohuwa gwalo ta ce, "Ba yayana ba ne, wata rana ma a ƙirjinsa zan kwana." Tsohuwa ta ce, "Tabɗi, ranar da na zare takobi, ko ni ko ke." Yarima ya yi dariya ya ce, "Kaka, wannan tsuntsun sau biyu kenan yana sure abin hari na." Tsohuwa ta ce, "Haidaniya ce, Sarauniya Kafiya ce, ‘'yar uwar Sarki Kifiyan. Ita ce ta ɗauke Sarki Kifiyan lokacin da kake yunƙurin kashe shi, sannan yau ma ita ce ta ɗauke Sarki Kufur ɗan Kafir a lokacin da za ku yi kicibus mugun gamo." Elina ta ce, Ina take kai su, kaka?" Tsohuwa ta ce, "Ku dai ku ƙara himma wajen ba mu tsaro, amma lallai maƙiya suna mana mugun tanaji." Idanun tsohuwa kaɗa ya jajir, ta ce, "Ku ƙara himma jikokina, amma ku sani ƙaddara ba ta go kawai da Ubangiji yanayin abin da Ya ga dama ne. Kafin su ƙara mata magana tuni ta ɓace. Yarima Unkar ya ce da Yelina, "Maza ki koma gurin jama'ar ki, ni ma zan koma gurin mutane na domin kyautata tsaro a can ƙarƙashin ƙasa." Ƙarƙashin ƙasa kuma an sanya Sadauki Shafkir da dakaransa a bakin kurkuku marar ƙofa an kulle. Sarauniya Zurƙa'u 'yar Zairana ta yi rantsuwa kullum sai ta yanka dakare ɗaya gaban Sadauki Shafkir domin ya ɗanɗani baƙin ciki da ya ɗanɗana mata a lokacin da yake ma jama'a ta kisan gilla a gaban idonta. Ta yi rantsuwar cewa a haka za ta riƙa hallaka su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta isa ƙauyen Lakcar ta lalata komai. Tabbas ta sha alwashin ba za ta bar ko da rai ɗaya ba a halin yanzu da yanka dakaru biyu a gaban idon Sadauki Yauki, inda sauran dakarun suka shiga ruɗani game da taya hankali da zulumin mutuwa. Ko da Sadauki Yauki ya ga hankalin jama'arsa ya tashi, sai ya shiga lallahin su, inda ya musu alƙawarin game da rantsuwar cewa daga dakaru biyun da Sarauniya Zurƙa'u ta yanka ba za ta sake yanka kowa ba. Ai kuwa gari na wayewa sai aka zo aka fidda su Sadauki Yauki, aka jere su a gaban Sarauniya Zurƙa'u suna ɗaure da sarƙa. Sarauniya ta kalle su ta kece da dariya, ta ce, "Kamar yadda na yi alƙawari, kullum sai na yanka mutum ɗaya a cikin ku kuma a gaban ku domin ku ɗanɗana baƙin ciki da kuka ɗanɗana min a baya, to yanzu nan zan ci gaba." Take ta yi umarni a kwance wani sadauki a gabato da shi gabanta. Ta zaro wata kafceciyar wuƙa. To a lokacin ne sarƙoƙin da ke jikin Sadauki Yauki suka zube ƙasa sakamakon kalaman tsatsuba da ya yi ta karantawa gami da kalmomin surƙulle. Lokacin da sarƙoƙin da aka ɗaure Sadauki Yauki suka zube ƙasa, a lokacin ne aka danne jaruminsa ɗaya. Sarauniya Zurƙawo tana ƙoƙarin danna mar wuƙar za ta yi mar yankan rago. Ai sai Sadauki Yauki ya kwarara ihu, ya danƙi sarƙan nan ya watsa ma Sarauniya Zurƙawo. Tuni ya harɗo ta ya janyo ta baya da ƙarfin tsiya. Ta zo gabansa cikin zafin nama, ya sa takobi ya sare hannunta tsananin zafi. Saboda tsananin zafi ta kwarma ihu. Sadauki Yauki ya sa ƙafa ya banke ta, ta yi sama ta faɗo ƙasa. Dakarunta suka yi kanta domin su taimake ta. Ta daka musu tsawa ta ce, "Kai tsinannu, lallai ni ba na son taimakon ku, kawai ku tunkari tsinannen can ku mai kisan gilla." A tare suka juya suka fuskanci Sadauki Yauki, suka barka ihu suka yi kansa. Shi kuma Sadauki Yauki ya nuna dakarunsa da ke ɗaure, ya nuna su da 'yan yatsunsa yana karanto kalaman tsafi. Take wani jan haske da ki sarƙoƙin, take sarƙoƙin suka zube. Dakarunsa suka ruga a guje suka jeru da Sadauki Yauki, inda dakarun sarauniya suka ci gaba da tunkaro su. Yi ma Sadauki Yauki da dakarunsa 300 suka kwarma ihu suka nufe su, suka haɗu a tsakiya. Yaƙi ya yi muni, ya ƙulla masifa ta wanzu. Nan fa kasuwar mutuwa ta fara. Sadauki Shauki da jama'arsa suka riƙa da gargazar maƙiya kamar ɓarnar iska. Dandazon ƙasusuwan mazaje suka gamu da feƙe kawunansu. Duk inda ƙabilun Yamako suka girma sai ka ga mazaje na bajewa ƙasa. Tuni dakarun Yamako suka firgita dakarun Sarauniya Zurƙa'u 'yar Zairana, suka riƙa musu kisan kiyashi. Ai ko da aka ɗau lokaci ana wannan baƙin gumurzu, sai aka nemi dakarun Sarauniya Zurƙa'u aka rasa, baki ɗaya an tura su kiyama. Faruwa kan ke da wuya sai Sarauniya Zurƙa'u ta miƙe ta kwarara ihu. Dungulmin hannun da Sadauki Shauki ya sare mata na zubar da jini, ta riƙa kumbura tana sacewa, idanunta suka yi jajo, tana riƙe da takobi a hannunta. Ta nuna Sadauki Shauki da tawagarsa ta ce, "Kai tsinannu la'anannu, lalle yau kuma sai kun mutu kamar yadda kuka kashe min mutane na." Sadauki Shauki da dakarunsa suka kewaye ta da takuba. Sadauki Shauki ya nuna Sarauniya Zurƙa'u da tsinan takobi, ya ce, "Ke tsinanniya, lallai ki sani san ba za ki iya yaƙar mu ba. Gwara ma ki sa takobi ki sare kanki tun kafin ki ji saukan takuba marasa adadi a sassan jikinki." Ta ce, "Ƙarya ne, lallai yau sai kun mutu." Ta ce, "Ku taho baki ɗayanku, ni kuma zan ba ku mutuwa kyauta." Sadauki Yauki ya ce da dakarunsa, "Ku matsinanniyar nan wankan takuba, ku yi gunduwa gunduwa da ita." A tare suka kwara da ihu suka yi kanta. Kwatsam sai wata iska mai ƙarfi ta bayyana ta riƙa watsi da su. Sai wani ƙaton tsuntsu ya bayyana ya suri Sarauniya Zarƙa'u ya sama da ya sama. Sadauki ya barka ihu ya kama yunƙurin binta, sai ya ji madubin tsafinsa ya motsa. Sai ya zaro madubin ya duba, sai ya ga fuskar tsohuwa basu ta bayyana. Ya ce, "Ya dai kaka, me ke faruwa ne a ƙauyenmu? Kuma wane ne wannan tsuntsun da ya ɗauke Sarauniya Zarƙa'u?" Tsohuwa ta ce, "Maƙiya sunanta suna ta daɗa shirin tarwatsa mu. Sannan Sarauniya Kaifiya ita ce ta ɗauke Sarauniya Zurƙa'u." Tsohuwa Basu ta ce, "Kai da jama'arka ku ambaci wannan kalmomi, za ku bayyana a doron ƙasa."
Kash mai sauraro, ma haɗa kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdul.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.